Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa za ta murƙushe masu yi wa tsaron Najeriya zagon ƙasa. Ƙungiyar Yiaga Afirka ta zargi wato cewa 'yan siyasar Ekiti sun yi sunan wato ƙaurin suna wajen siyan ƙuri'u. Kotun ƙolin Najeriya ta amince ɗalibai mata su sanya hijabi a makarantun Legas. A labarin ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta tagayyara mutum miliyan 2 a Bangladesh. Sai kuma a fagen wasanni inda Bayern Munich za ta siya Sadio Mane na Liverpool. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shaida cewa masu ɗaukar doka a hannunsu, mallakar makamai ta haramtacciyar hanya da kuma ribauta daga matsalolin tsaro za su ɗanɗana kudarsu. Shugaba Buhari yana waɗannan kalamai ne a wajen garin Wudil na jihar Kano yayin bikin yaye ɗalibai 'yan sanda da ya halarta a ranar Alhamis. Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da yaƙi da munanan aƙidu da miyagun mutane, yana mai jan hankalin 'yan sanda kan mayar da hankali akan ayyukansu. Sannan ya ja ko ya jaddada buƙatar samar da ci gaba a fasaha ko kariya daga kare wato hare-haren intanet, sannan ya ce za a tarwatsa maƙiyan ƙasar nan. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya ce ya yi asarar mai da ya kai na darajar fiye da dala biliyan 4 a shekarar 2021. Kazalika fasa butatan mai da 'yan daba ke yi ya sa NNPC ya yi asarar ƙarin dala biliyan 1.5 a watan wato wata ukun farko na shekarar nan ta 2022. A watan da ya gabata, satar mai ta haddasa raguwa a yawan ɗanyen man fetur da Najeriya ke fitarwa zuwa ganga miliyan 1 kawai daga miliyan 1.200 da take haƙowa duk rana a watan Afrilu. Cikin rahoton wata-wata da take fitarwa, ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur wato OPEC ta ce ƙasashe kamar Najeriya, Angola da Equatorial Guinea sun fuskanci raguwa a yawan man da suke haƙowa a watan Mayu. Hakan ya sa ana shakku kan ko ƙasashe masu arzikin fetur a Afirka za su amfana da giɓin da aka samu a kasuwar mai ta duniya sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a halin yanzu. To a ranar Asabar sama da mutane 749,000 ne a jihar Ekiti za su yanke hukuncin wanda zai gaji gwamna Kayode Fayemi a zaɓen da ake da wato da aka fafata. Manyan masu taka rawar gani su ne Dr. Fayemi, gwamna mai ci a yanzu, da tsohon gwamnan jihar ni Adebayo, wadda shine ke jagorantar kamfen ɗin ɗan takarar PDP wato Biodun Oyebanji. Tsohon gwamna Ayodele Fayose yana ɓangaren ɗan takarar PDP Bisi Kolawole, yayin da ɗan takarar SDP Segun Oni shi ma tsohon gwamna ne. Kazalika akwai 'yan takarar ADC Wole Oluyede, wanda cikakken likita ne, na YPP kuma shine Debo Ajayi, da na ADP Adeyinka Ali, matashi mai aikin banki. A dukkanin jam'iyyun siyasa 16 da suka tsayar da 'yan takara a zaɓen gwamnoni wato gwamnan na Ekiti, banda jam'iyyun APC, PDP da SDP, 'yan takarar sun ce nasara suka fito nema ba takara kawai ba. To har yanzu game da batun zaɓen na Ekiti dai, ƙungiyar gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka wato Yiaga Afirka ta ce binciken da ta gudanar ya nuna cewa 'yan siyasa a jihar Ekiti sun shahara wajen siyan ƙuri'u a lokutan zaɓe. Bayanan na Yaga na zuwa ne a yayin da ake kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnan jihar a ranar Asabar. Jagoran sa ido kan harkokin zaɓe na Yaga, Paul James, ya shaida wa manema labarai cewa bincikensu ya nuna akan sayi ƙuri'a daga naira 500 zuwa 20,000 a zaɓukan da aka gudanar a baya a jihar. A game da zaɓen na ranar Asabar kuwa, Yaga ta ce an samu matsaloli na tsaro yayin da 'yan takara ke yawon neman ƙuri'u a sassan jihar, inda aka kashe magoya bayan wasu jam'iyyu. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party wato LP Peter Obi ya zaɓi Doyin Okupe a matsayin mataimakinsa na riƙo kafin ya yanke shawarar wanda zai zaɓa. Ƙungiyar ko kuma jam'iyyar LP dai ta miƙa sunan Mr. Okupe ga hukumar zaɓe ta INEC yayin da wa'adin da hukumar ta baiwa jam'iyyu ke ƙarewa a daren Juma'a. Doyin Okupe shine tsohon mai taimakawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan akan kafofin yaɗa labarai. Okupe ya tabbatar da cewa Mr. Obi na ci gaba da shawarwari game da wanda zai zaɓa a matsayin abokin takarar tasa. Hukumar INEC dai ta saka ranar Juma'a 17 ga watan wato Yunin nan na 2022 da muke ciki a matsayin rana ta ƙarshe da jam'iyyu za su miƙa mata sunayen 'yan takara da suka zaɓa da za su wakilce su a zaɓen 2023, amma suna iya sauya sunayen mataimakan 'yan takarar da suka gabatar. To a ɓangaren shari'a da zamantakewa kuwa, kotun koli ta Najeriya ta yanke hukunci da ke baiwa ɗalibai mata musulmai damar sanya hijabi a makarantun jihar, wato ba tare da nuna musu wariya ko tsangwama ba. Kotun da ke Abuja ta yanke wannan hukunci ne a ranar Juma'a bayan alƙalai mafiya rinjaye sun amince da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka gabatar a gabanta. A watan Oktobar shekarar 2014 ne dai wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta yanke hukuncin hana sanya hijabi a makarantu, wadda a watan Yulin shekarar 2016 aka ɗaukaka ƙarar. Hukuncin na wannan lokaci zai kawo ƙarshen dambarwar da aka ɗauki tsawon shekaru ana yi akan amfani da hijabi a makarantun jihar Legas wanda mata musulmai ke sakawa. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasar Bangladesh ta tura dakaru domin kai ɗauki ga kimanin mutum miliyan 2 da ambaliyar ruwa ta wato ta gayyara sakamakon ruwan sama da aka tafka da ya mamaye wurare da dama karo na biyu cikin makonni. Jami'ai sun ce ruwan ya mamaye yawancin yankunan arewa maso gabashin ƙasar, kuma lamarin na iya ƙara muni zuwa ƙarshen mako yayin da aka yi hasashen samun ƙarin ruwan sama. Ana amfani da makarantu matsayin matsuguni na wucin gadi ga waɗanda ambaliyar ruwan ta shafi gidajensu. Yankin Sylhet na cikin yankunan da lamarin ya shafa, inda akasarin wato yankin babu wutar lantarki da intanet. Wani rafi da ke yankin ya tumbatsa kuma yawan ruwan ya wuce kima. To a labarin wasanni kuwa, Liverpool ta amince ta sayarwa Bayern Munich ɗan wasanta Sadio Mane a kan euro miliyan wato miliyan 41. Munich za ta biya euro miliyan 32 a kan ɗan wasan tare da ƙarin miliyan 6 na tsarabe-tsarabe bisa wato shigarsa wasanni da kuma ƙarin miliyan 3 idan ya nuna ƙwazo. Sau biyu Liverpool tana yin watsi da tayin da Bayern Munich ta yi mata kafin ta amince ta sayar da ɗan wasan mai shekaru 30 wanda kwantiraginsa da Reds za ta ƙare a ƙarshen kaka wato kakar wasa mai zuwa. Liverpool dai ta saye shi ne daga Southampton a shekarar 2016 a kan fam miliyan 31 da ƙarin miliyan wato 2.5 a na tsarabe-tsarabe. Tun daga wancan lokaci Mane ya zira ƙwallaye 90 na gasar Premier a raga wasanni da ya yi wa ƙungiyar, sannan ya kammala kakar wasan da ta wuce da cin ƙwallaye 23 daga wato gasa daban-daban da ya yi wa ƙungiyar ta Liverpool. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM Radio TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, wato Shamsuddin Kabir Albashir da kuma abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.